Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki, kashi na 54 na marubuciya Ummi Khairat. A rikice kuma jiki na rawa take tafe tana duban duk hanyar da ta bi wajen komawa ɗakinta, sai dai bata ga komai ba. Kusan sau uku ta amma kamar ƙyallinta ko ƙyallinta bata gani ba. Tunanin ta shiga inda take ganin ta barta ta iya tuno lokacin da abin fulawa ya riƙo mata zani. Hankali ya tashe ta nufi sashen Fadila tana fatan babu wanda ya gani balle ya ɗauka. Sai dai ina, ko da ta dudduba an riga da an ɗauke. Motsin matsar da abin fulawan da ta ne ya sa Jamal fitowa yana kallon ta fuskar haɗe. Ya ce, "Lafiya?" Sai da ta ɗan haɗiye yawu kafin ta saki yaƙi ta ce, "A ba komai, dama ina neman abina da na lokacin da nake gyaran falo ne." Ƙure ta da ido Jamal ya yana sake haɗe fuskarsa fiye da farko. "Menene abin?" In ina ta shiga yi cikin son nemo abin da za ta faɗa ta ce, "Dama ɗan kunnena ne." Kautar da kanshi ya yi daga gare ta don daga iya in'inar da take yi ya gane ba ta da gaskiya kuma ita ce mai waccan na'urar. "Ok bari ki zo, ok sai bari ki zo ki takura mana saboda ɗan kunnenki ya ɓata kenan." Da sauri ta hanyar ƙofa tana ba shi haƙuri don ta gane nufinsa ta fice ta bar masa fat ne. Ko da ta fita kasa tsaye ta yi ta kasa zaune cikin taraddadi. Ba wai ɓatan na'urar ne matsala ba, don ko yanzu ta samu bayanan da take so, haka kuma ta tura su a wayarta, wanda zai tsinci abar ne matsala. Don ta san duk wanda yake hulɗa da jama'a yana kallon abar ya san amfaninta, haka kuma fargabarta kar a saurari abin da ke ciki balle har a cutar da ta annabi ko a yi ƙoƙarin ɗauke su Asabe daga unguwar da suke kar asirin wanda suka ƙulla sharrin ya tonu. Jamal da ya biyo bayan ta da rufe fat ɗin ya hango yadda take ta kai kawo alamun tashin hankali, ya ƙara tabbatarwa da kansa ita ce mai abar, haka kuma ba ta da gaskiya ko kaɗan. Yana kulle ƙofar ya koma ciki da sansanin mai ta naɗa a cikin na'urar da ya sa hankalinta ya tashi haka. Fatansa dai Allah ya sa ba cutar da su ta zo yi ba. Laptop ɗinsa ya janyo ya connecting ɗinta da recorder ɗin, kana ya fara binciken recording ɗin ciki wanda guda biyu ne kaɗai ya gani. Na farko ya shiga inda farkon hirarta da ta rasu ta annabi ce har wajen da take faɗar za ta faɗa mata waye shirya sharrin nan gaba. Sai kuma ɗaya da adres ɗinsa Asabe ne a ciki. Tsam Jamal ya yi bayan ya gama sauraron recording ɗin, zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Tunani ya shiga yi a ransa na wace ce wannan matar? Me ya kawo ta cikin masarauta har take bincike a kan Saraki? To ko dai ta san shi ne? Wannan tunanin da ya sa ya miƙe da sauri har yana tuntuɓe ya mai da jallabiyarsa da ya cire tare da kai dubansa kan Fadila da ke kwance tana bacci har lokacin dan ba ƙaramin gajiya ya tara mata ba daren jiya. Na'urar ya ɗauka ya fice da sauri har ya kai bakin ƙofar faɗinsu sai kuma ya canja shawara ya koma da baya. Wanka ya canja kaya kafin ya ɗaga waya ya kira jakadiyar Mami da ya ji ita ta kama matar. Tana ɗauke ya ba ta umarnin ta faɗa wa mai aikin Fadila ta shirya ta bi direba da ke jiranta cikin ash ɗin mota a ƙarƙashin bishiyar goba, za su tafi siyayyar kayan abinci domin na ciki ya kusa ƙarewa. Cikin ladabi jakadiyar ta amsa kafin ya kashe wayarsa ya fice da sauri zuwa motar da ya faɗa mata ya zauna jiran ƙarasowarta. Tun daga nesa ya hango ta tafi, haka kuma yana hango tashin hankalin ɓatan na'urar da bai bar fuskarta ba har lokacin. Tana ƙarasowa ta buɗe gidan baya ta shiga. Don a tunaninta direba ne kamar yadda jakadiyar ta ce mata, sai dai ko gama rufe motar ba ta yi ba sassanyen ƙamshin turarensa ya kai wa hancin ta ziyara.
Ɗan tsam ta yi kamar mai tunani, sai dai ko kafin ta yi magana tuni ya ja motar, hakan ya sa ta ƙarasa rufe ta da sauri. Gudu ya dinga zubawa a titi ba tare da ya kula da tambayoyin da yake masa ba a matsayin direba har ta gaji ta yi shiru, kafin kuma gabanta ya fara faɗuwa ganin ya tsaya a gaban wani gida mai madaidaicin gate. Mintuna 2 kafin gate ɗin ya gama authorizing ya buɗe da kansa ya danna motar cikin gidan, gate ɗin ya koma ya rufe. Tsananin rawar da jikinta yake yi a lokacin ka ɗauka ana buga mata gangi ne, musamman da ta fahimci Jamal ne a motar tare da ita ba direba ba. Ba abin da ya zo kanta face tunanin kar ya cuce ta ya lalata mata rayuwa, don in ba hakan ba ba ta san me ya kawo su nan ba. Sam tunaninta bai taɓa ba ta ya tsinci rikoda ba sai wani abu daban. Fito, ya furta da dakakkiyar muryarsa don gudun kar ta kawo masa raini. Kamar ba za ta fita ba kafin kuma ta sanya kafarta ta fito, wanda garin hakan zaninta ya ɗan kwaye ya soma ƙafarta da sangalalin ƙafarta ta can sama ya fito. Ba ta shafa wa abin kwalliyar ba ya ƙurawa wajen ido kafin gabansa ya sake faɗuwa da abin da ya gani. Ba ta lura da inda yake kallo ba har ta kai ta sako tare da gyara zaninta sosai ta tsaya a gefen jikin motar. Danne tashin hankalinsa yayi ya rufe ƙofar kafin ya nuna mata hanyar shiga cikin gidan, sai dai ina tuni ta nuna masa asalin halinta na kisina don kafewa ta ce ba za ta shiga ba. Ya ce sai ki shirya tonuwar asirinki don zan kai na'urar sirrin leƙen da kika yi mana a gida wajen mai martaba. Kallon shi ta da sauri tana ayyana ya tsinci rikoda ɗin kenan. Ganin ya yi gaba abinsa ya sa ta bi bayansa da sauri har cikin falon da yake nan haɗe da set ɗin furnitures kamar da mutane a ciki, bayan babu wani motsi da zai nuna maka akwai masu rayuwa a cikin gidan don da su suka shigo yanzu. Zama ya kan three-seater, ita kuma ta nemi kan kafet ta zauna tana jiran jin me zai ce. Tun farkon ganinta da shi ta san shi ne Jamal ƙanin Saraki, sai dai bata ga fara'a da walwalar da ta gani a fuskarsa ba a hoto. A haka sai take ganin ba shi da wani bambanci da Saraki, sai na haske da Saraki ya fi shi kaɗan. Girman jiki da kuma gashi baƙi da Saraki yake da su shi kuma ba shi da shi. Sautin muryarta da ta annabi da ya karaɗe falon ya dawo da ita daga ɗan guntun tunanin da ta tafi. Ba wanda ya magana daga ita shi har na farko ya ƙare, na biyu ya shiga shi ma ya ƙare kafin ya yi gyaran murya. Me ma'anar wannan binciken naki? Wace ce ke kuma da wani manufa kika zo kika zauna tare da mu haka? Me manufarki kan bibiyar rayuwar ahalina? Shiru ta yi na tsayin mintuna kafin ta yanke shawarar faɗa masa komai ko don gudun kar a samu matsala ya ɓata mata aikinta. Ta sani shi ɗin ƙaninsa ne, don haka in bai taimaka mata ba gaskiya ta bayyana ba zai lalata mata komai ba. Wacce yayanka Saraki ke zaune da ita a garin da ya sauka bayan ya bar garin Giwa? Amsar da ta rikitar da Jamal da kuma jefa shi cikin tashin hankali da ruɗani. Yayansa yake zaune tare da ita, kamar ya kenan? Ya fi kowa sanin waye yayansa bayan mami, haka kuma sai buga ƙirji sai ƙirjinsa ya bugawa, zai kuma iya buga ƙirji gaban kowa ya faɗa yayansa ba mazinaci ba ne, amma kuma ga abin da wannan matar ke faɗa masa. Tashi Kisna ta yi zuwa toilet ɗin da ke cikin falonsa, ta ga sabulu, ta ɗau sabulu da ruwa ta shiga wanke fuskarta. Mintuna kaɗan sai ga ainihin kamanninta sun bayyana.
Soso ta sa ta shiga wanke hannunta da ƙafarta har sai da su ma kalarsu ta asali ta bayyana kafin ta ajiye ta fito falo inda ta bar Jamal a zaune. Ba ƙaramin razana ya yi da ganin ta ba don ko magana kasawa ya sai ta ce ta yi murmushin ruɗewarsa, sannan ta shiga bashi labarin zaman Saraki tare da su. Sai dai bata faɗa masa ita ɗin matar shi ba ce ba, ta dai ce ya yi mata alkhairai da dama wanda take ƙoƙarin rama masa ta hanyar tono gaskiya don ya samu dawowa cikin halinsa. Jikin Jamal ba ƙaramin sanyi ya ba don har da guntuwar ƙwallarsa jin irin rayuwar da yayansa ya shiga, duk da ma ba komai ta sanar da shi ba. A lokacin ne shi ma ya sanar da ita akwai wasu hujjoji a hannunsa da suka bayyana asalin mai laifin da ba kowa ba ne face Sarauniya Rumana. Amma ba za su fito da komai ba tukunna sai sun je gidansa Asabe sun ɗauko ta. Ba ɓata lokaci kuwa suka fice, tana sake jaddada masa adres ɗin su Asabe kamar wanda ta zana shi a ƙwaƙwalwarta. Ba su sha wahalar gane gidan ba don yana faɗar sunan mahaifinta aka nuna musu gidan. Tun da Asabe da mahaifiyarta suka ga Yarima Jamal hankalinsu ya tashi, bai wani tsaya ɓata lokaci ba ya bayyana musu ya san komai da ya faru tare da yi musu barazanar kai su gaban mai martaba. Sai da ya ga sun firgice ainihin kafin ya buƙaci Asabe ta bi su don suna son ta faɗi gaskiya, kuma in har ta yi musu haka ya yi alkawarin nema in dai har ta yi musu haka ya yi alkawari nema mata sassaucin hukunci. Haka Asabe da mahaifiyarta na kuka suka yarda. A lokacin su Jamal suka tafi da ita gidansa da ya kai Kisna yanzun nan suka ajiye kafin suka fito compound suka ci gaba da tattauna yadda lamarin zai kasance. Jamal ya so ya sanar da mai martaba abin da ke faruwa tun ranar, sai dai Kisna ta ce a'a, ya fara zuwa ya yi masa CD play da duk rikodin ɗin da suke da shi na wajen da na wajensa. Haka kuma ya yi ƙoƙari ya samu CCTV footage na sashen Gimbiya Rumanar ta yadda ba za ta taɓa samun hanyar kubcewa ba. Sosai ya yarda da shawararta, don haka ya koma gida shi kaɗai ya bar ta a nan don ba zai yiwu ta koma da yadda take a fuskarta ba. Haka kuma ya ce zai aiko mata da kayanta ta kuma komawa aiki gidan sarauta don bai kamata a matsayinta na wacce ta tallafi yayansa take kuma neman gyara alaƙarsa da iyayensa ta buge da aiki a gidansa ba, ko da yake dama ta yi haka ne da dalili. Yana komawa masarauta ya wuce sashen mahaifiyarsa, bedroom ɗinta ya ja hannunta suka wuce kafin ya shiga bayyana mata komai da ke faruwa a kan Kisna da dalilin ta na shigowa rayuwarsu da ma nasarar da ta samu na haɗa waccan hujjojin da shawarar da ta bashi har zuwa zamanta a gidansa tare da Asabe zuwa lokacin da za a buƙaci zaman shari'a a gaban mai martaba. Tsananin farin ciki da ya ratsa zuciyar Gimbiya Halimatu ba mai faɗuwa ba ne, sosai ta yi mamakin yarinyar, a ranta kuma ta ji ba shakka tana cikin masoyanta don duk mai son Saraki ita ya ga mai mata komai a rayuwa, bari ita da ta sadaukar da rayuwarta wajen ganin ta daidaita shi da mahaifinsa tare da dawo masa da mutunci da ƙimarsa a idon jama'a ba tare da ta yi la'akari da irin matsalar da za ta iya faruwa da hatsarin da ka iya samun rayuwarta ba. A nan ita ma ta goyi bayan shawarar da Kisna ta bayar tare da bin su da addu'ar dacewa da kuma nasara tare da kariya musamman ga yarinyar da ta yi mata wannan fafutuka ba tare da saninsu ba. Cikin kwana 2 Yarima Jamal ya haɗa komai a CD Yadda suka tsara, sai dai samun CCTV footage ɗin ne wuya, don bai san ta ina zai fara nemo CCTV na ɓangaren Gimbiya Rumana ba. Ya daɗe yana tunani tsawon kwanaki kafin tsakar dare ya sa wasu bayi suka lalata saitin dish ɗin fat ɗin iyayen nasu, wanda gudun zargi ya sa aka haɗa har da na Mami. A lokacin Yarima Usman ya tafi wani taro da gwamna ya haɗa zai wakilci Mai Martaba, dole sai Jamal ɗin aka sanar. Mai gyaran da ya riga Mai gyaran dama da ya nemo masanin kwamfuta ne sosai, ya kuma sanar da shi buƙatarsa na ya kawo. Zaune a falo suka tadda Gimbiya Sulaim da Sarauniya Rumana. Gaida Sarauniya Rumana ta yi tare da ɗauke kansa ba tare da ya dubi inda Sulaim take zaune da nata cikin a gaba ba, sai dai bai kai tsufan na Fadila ba. Sai yake ganin makirci na Rumana kamar ba za ta aikata ba. Kafin cikin salo na iya kisa ta nuna wa Sulaim Jamal. "'Yata, baki ga yayanki ba ne? Na ga baki gaishe shi ba." Sai da ta yamutsa fuska kafin cikin iya yi ta bawa Gimbiya amsa. "Na gan shi mom, sai dai ai na zata shi ɗin yanzu ƙanina ne tunda ina auren yayansa. Amma dai ba komai, ya kake?" Ko kallonta Jamal bai yi ba, ya ci gaba da yi wa mutumin bayanin irin yadda dish ɗin ke ba su matsala, kamar ma bai ji me ta ce ba. Kwafa Sulaim ta yi cikin jin haushi, ita kuma Rumana ta saki murmushi mai ɗauke da manufofi. Ce musu ya yi su ɗan tashi don dole mutumin sai ya shiga falon sosai, hakan ya sa suka shige bedroom ɗin Gimbiya Rumana. Yayin da mutumin ya hau danne-danne mara amfani, shi kuma Jamal ya shiga duban inda zai hango CCTV kyamara ɗin da take nan. ‘Yar ƙarama sosai kamar dutse. Ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya sa hanky ɗinsa ya ɗauke ta, don in ya sa hannu sai ta yi ƙara. A aljihu ya saka ta kafin shi kuma mutumin ya shiga yi masa bayani. Ai matsalar ba daga nan ba ne, daga sama ne, don haka a sama za a yi gyara. Godiya ya wa mutumin ya sallame shi, ya kuma yi wa Gimbiya bayani kamar yadda mutumin ya faɗa. Bayan sun dawo falon, kafin ya yi mata sallama ya fita kan yanzu zai saka a hau a gyara. Da ɗan sauri ya umarci bawan da ya lalata da ya hau ya gyara, shi kuma ya fice daga gidan zuwa gidansa inda su Kisna suke. Ko da aka jona CCTV ɗin da TV da take suka samu har fiye da ma abin da suke nema, don haka ya tura shi wayarsa ya kuma kai aka yi masa aka sa a faifan CD. Kwana 2 suka yi suna haɗa komai da komai, a ranar suka shigar da ƙara fadar Mai Martaba ba tare da sun sanar da shi abin da ke faruwa ba. Sai dai dole suka sanar da shi ɗin, don ya ce ba zai yi buɗaɗɗiyar shari'a ga iyalinsa ba, sai dai in abu mai girma ne da ya wuce a bar shi a tsakaninsu. Shi kansa sai da abin ya buge shi sosai, don har sai da ya kwanta zazzaɓin kwana 2, hakan ne kuma ya ja lokacin shari'ar. A kwana na uku ne ya shiga fada, kuma a ranar ya sa aka dinga sanarwa akan sabunta shari'ar Saraki da ake zargi da fyaɗe wa 'yan matan da za a yi haka, kuma ya ba da umarnin hana Gimbiya Rumana da ɗanta Yarima fita daga masarauta. A kuma dai ranar ya ba da umarnin kawo masa Gimbiya Husna ta garin Kangiwa, wato ƙanwa a wajen Rumana. Sosai gari ya hautsine da batun, ana ta yaɗa farofaganda Don ba wanda ya san asalin abin da ya faru. Washe gari kuwa kai ka ce hawa ne aka yi a gidan sarkin a gaban dubban jama'a kamar wancan lokacin cikin kotun da ke gidan sarki aka gabatar da babban majigi. Aka haska duk wata hujja da ta tabbatar da masu laifi Gimbiya Rumana da ɗanta Yarima Usman tare da ƙanwarta Gimbiya Husna. Haka kuma Asabe da bakinta ta feɗe gaskiyar abin da ake ciki. Akwai na barazanar da suka yi mata, haka ma iyayen ƙarya da suka gabatar wancan lokacin. Wai ina yarinyar da ta mutu wajen haihuwar cikin saraki, banda kuma tarin muryoyi da kuma wasu bayi da suka ba da na shaidar zahiri kamar irin su ta Annabi. Abu dai bai yi daɗi ba don sosai gari ya ɗauka da abin da matar sarki da ɗanta suka aikata, sai dai kuma ba abin da ya fi burge jama'a irin hukuncin adalcin da mai martaba ya zartar musu. Umarni ya yi da a mayar da Gimbiya Rumana can ƙarshen bangon gabas inda ake kai duk matar sarki da aka samu da aikata laifi da masarauta ta hana, kuma ba tare da an ajiye mata baiwa ko ɗaya ba. Ita za ta dinga yin komai na gidan da kanta. Haka kuma an haramta mata zuwa turakar sarki har abada. A dai juye ana nufin babu aure a tsakaninta da sarki. Shi kam Yarima Usman mai martaba ya ce ya ƙwace kambun sarautarsa, haka kuma ya haramta masa sarauta har abada a matsayin hukuncinsa. Daga yau shi da ragowar mutanen gari ba su da bambanci, shi ba Yarima ba ne, haka ba zai yi mulki ba. Gimbiya Husna kuwa an haramta mata shiga masarautar Daulatin Nur har abada. Sosai mutane suka yi farin ciki da wannan hukuncin kuma suka ƙara son mai martaba a ransu ganin yadda yake rufe ido ya yi wa makusantansa hukunci daidai irin wanda yake wa jama'ar gari ba tare da nuna bambanci ba. A gefe kuma shiri ne mai martaba ya sa ake yi na zuwa taho da saraki gida bisa jagorancin Hajiya Kisna ikon Allah. Ai kam dai 'yanci ya samu. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam.